na ɗariƙar Tijjaniya a Zaria, to ina yake a Kaduna?
Babu.
Akwai shi? Akwai shi a Kano? Akwai shi a Ibadan ta Tijjaniya? Akwai? Akwai 'yan ɗariƙan masu ƙarfi da za su iya haka, amma ba shi suka yi ba, su neman kuɗi su kawai suke yi, neman kuɗi su kawai suke yi. Saboda haka wannan hidima ce wacce take ba ƙarama ba ne. Kawai abin da yake kullum nake faɗa gun majalis, duk abin da ka san za ka iya yi a rayuwarka na alkhairi, ka san za ka iya shi, to kada ka yarda ka ƙi shi.
Gaskiya ne.
In dai za ka iya wannan abin, wallahi ka yi shi. Lokacin da manzo Allah ya saka da lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, wannan za mu shiga wani wuri wanda ba na so mu tafi saboda jama'an mutane. A ba a halifa bici ba ya son mutane su wata. Saboda haka ai
Ce ba maimaituwa take irin wannan.
Saboda haka yawa a dage, musamman maganar karatun nan. Ina ma a ce yadda samarin mu suke haddace diwanin sun san ma'anar diwanin haka. Ina ma a ce yadda samarin mu suke karatu diwanin suna karatu Alƙur'ani haka. Ina ma a ce yadda suke karatu diwani suna karatu Alƙur'ani sun san ma'anar Ƙur'ani haka. Ina ma a ce yadda suke karatu diwani suke karatu Alƙur'ani sun san Alƙur'ani haka. Ina ma a ce suna aiki da Alƙur'ani haka. Saboda haka yan uwa, mu dage mu tashi tsaye, gaskiya ne domin Allah. Amma dai komi yana da yanayi, yana kuma da lokaci. Ka a taƙaice dai yan uwa, kada mu bacci.
Gaskiya ne.
Shi ke nan kalma, kada mu bacci. Duk abin da za ka iya ba gudunmuwa, ka ba da gudunmuwa. Kada mu shagaltu da wani abu na rayuwa wanda yake ba dole ne za ka same shi ba ka ƙarar da rayuwa. Assalamu alaikum. Allah ya saka mana da mana Abdulrazaki, bismillah, abin da ya sa mana albarka sai mu ci gaba. Mana Abdulrazaki na kwata ya tafi. To alhamdulillah, ɗan uwa, za a shiga fagen addu'a, amma shi Alhaji Lawan ya ce yana roƙon mutum biyu za su jawabi kalmomi, duk abin da suka so su faɗa ya san za su faɗi alkhairi. Na farko akwai sarkin yaƙi, na biyu akwai ɗan uwanmu Your Excellency Alhaji Lawal Gwamnati. Alhaji Lawal Gwamnati ƙaninmu ne, ɗan siyasa ne, kuma tonuri ga nan namu ne. Ya shiga siyasa, yana takarar gwamna a cikin Labour Party, a cikin Labour Party. Kada ka damu da cewa ba zai ci, yana da kuɗi ne zai cika da wannan ya dame ka. Shi ma bai ce maka ya shiga sai ya ci bane, amma bai ce kuma ya shiga bai fatan ya ci bane. Bai ce maka ya shiga sai ya ci bane, kuma bai ce maka ya shiga bai fatan ya ci bane. Ko ba gaskiya bane? Ya shiga siyasa kuma muna farin ciki da shiga siyasarsa. Mun fi so Allah ya zama wannan riƙe nan da yake yi, Allah ya kai shi inda zai riƙe mai kyau. Komin rigimar da za a yi, ba za a je a ce a hana 'yan ɗariƙar Tijjaniya maulidi ko wazifa a majalisa, yana majalisa ya sa hannu ba. Ko da an ga an rinjaye shi an sa hannu, bai dai sa hannu ba, shi kenan ya zauna mana lafiya, bai ƙara musu ƙarfi ba. Saboda haka muna kira 'yan uwa, wallahi azimi malamanmu da kuke suna magana, in aka ce wannan baɗariƙe ne yana takara, wallahi ka jefa masa ƙuri'a. Ya rage can ya je da shi da Shehu Tijjani, ya rage abin da ya ga dama ya baɗariƙar Tijjaniyarsa. Wallahi ya rage nashi, ya rage nashi. Aƙalla in ba ɗan ɗariƙa ba ne wannan kujeran ba ɗariƙar Tijjaniya, to ka sama wanda yake wato mai son ɗan ɗariƙar Tijjaniya. Wannan shi ne gaskiya. Saboda haka 'ya'yan malamanmu da suka shiga siyasa, wannan suna da dama ne saboda yanayin siyasa. Wallahi duk wanda ke ɓarayin da zai iya jefa musu ƙuri'a, kada ya asarar ƙuri'arsa. Kada mu yarda mu zalunci kanmu. Alhaji Lawal, Allah ya bada nasara. Sarki yaƙi zai yi jawabi, Alhaji Lawal zai yi jawabi, minti abin da suka ga dama suka faɗa. Ana so sai ya faɗa ne ka hau kan shi. Ya fi so sai ya faɗa sai ya hau kansa. Yan uwa, sai a ci gaba da abin da insha Allah. Bismillah. Ka tashi ma kowa ya ganka, kowa ya gan shi. Gida ɗaya ne tsakanin gidansu da gidan Shehu Abdulkadir. Kuma jika Alhaji Baban Kumba ne mai masauki Shehu Abdulkadir a Zaria. Kowa ya san wannan.
Sai a daina wannan tallan da yawa ba.
Bismillahirrahmanirrahim. Dukkan godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya haɗa fuskoki da masu alkhairi a wannan wuri mai albarka. Ni ba abin da zan ce a wannan wuri, akwai iyaye na da malamai na, duk abin da za a faɗa wannan wuri an riga an faɗa.
Duk addu'an da iyayenmu suka yi, malamai, Allah ya amsa mana, Allah ya amsa mana, Allah ya mana.